Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani irin kuka Munira take cikin ƙara yayin da take faɗin, "Ya Rabbi ka ɗau raina, rayuwata ba ta da amfani." Haka shi ma Sadiq yana tsugunne gaban Sagir ɗin sai shashsheƙar kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro. Shirye-shiryen yin wankan gawan da ake ya sa matan suka fita, yayin da Annanin take riƙe da Munira. Da ƙyar Munira ta fita yayin da mazan suka shiga suturta Sagir kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. Bayan an gama kammalawa sannan aka sake kiran matan don su yi addu'a. Zuwa wannan lokacin fuskar Sadiq ta kumbura sumtum yayin da fatar fuskarsa ta yi jawur. Munira kuwa ta zama abin tausayi, kuka kawai take yayin da take zaune dirshan a gaban gawar Sagir. Haka ma Sadiq wannan lokacin durƙushe yake gaban shi yana fitar da shashsheƙar kuka. Annanin ma na zaune gefe cikin dakiya take masa addu'a. Da ƙarfinta take yi tare da yabon kyawawan ɗabi'unsa da yadda take jin daɗin kasancewarsa ɗa a gare ta. Tare da masa fatan aljanna madawwamiya. Yadda Sadiq ya kasa magana haka ma Munira kuka kawai take. Cikin faɗa Inna ya ce, "To ku tashi ku fita. Shi Sagir a daidai wannan lokacin ya fi buƙatar addu'a ba kuka ba. Wannan kukan ba soyayya ba ce. Wanda ya san ba zai iya ba ya je daga waje." A hankali Sadiq ya sassauta kukansa yayin da ya duƙa zuwa saitin kunnen Sagir. Bayan kusan minti 5 ya miƙe ya nufi ƙofa ba tare da yana kallon gaban shi ba. Munira kuwa ta kasa yin komai, duk yadda ake mata faɗa ta yi shiru ta kasa, har sai da aka shigo ɗaukar Sagir ɗin domin kai shi gidansa na gaskiya. Sadiq, Mubarak da Muhammad sai kuma yayyensu da wasu daga cikin abokansu. Ganin su hankalin Munira ya kuma tashi yayin da suna saka hannu su kama makarar ta ɗaura nata, cikin matsanancin kuka take faɗin, "Wayyo Allah na shiga uku, za su raba ni da shi. A makarnin kar ka tafi ka bar ni." Sadiq na zubar da hawaye ya kalle ta da yadda ta riƙe makarar da kyau. A hankali ya ce mata, "Saki Munira." Allahu Akbar. Ta sake faɗi da ƙarfinta. "Za su raba ni da shi. Wayyo Allah na, ya Rabbi ka ɗauki raina in huta. Ba zan iya ɗauka ba wallahi, za su raba ni da shi. Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba Sagir." Hankali Sadiq ya ɗaura hannun shi yana ƙoƙarin ɓamɓare hannunta. Yana faɗin, "Ki yi haƙuri ki saki Munira." Yadda ya sa mata ƙarfi dole ya ɓamɓare ta yayin da ta ƙara ƙwalla ƙara tana ƙoƙarin sake jawowa. Ganin sun ɗaga sama ya sa ta faɗin, "Wayyo Allah na mijina, wayyo Sagir mijina, ya Rabbi ka ɗau raina, zuciyata za ta fashe." Riƙe ta aka yi, don haka dole ta tsaya daga nufin bin sun da ta yi. Har aka yi sallah Sadiq bai bar jin ihun Munira ba a cikin kunnen shi da yadda take kiran, "Wayyo mijina." Har suka isa maƙabartar kukanta ne ke masa yawo sosai ta ba shi tausayi. Cikin dauriya da dakiya irin wacce Allah ke sa wa duk wani wanda ya yi rashin ɗan uwanshi, suka saka Sagir a ɗakinsa na gaskiya tare da yi masa addu'a. Sosai sannan suka juyo yayin da hawaye ya ƙi tsayawa a idon Sadiq, Mubarak da kuma iyayensu maza, domin wannan ne mutuwa mafi zafi da aka taɓa musu cikin wannan family. Har yanzu uwa da ubansu na nan, kuma a cikin jikokin Sagir ne na farko da aka taɓa ɗauka. Don haka sosai mutuwar tasu ta taɓa su. Sadiq ya kasa tsaida hawayen a yayin da yake ta tuna wasu kalamai na Sagir yana share hawaye. Kallon Mubarak ya ce, "Ina Aliya take Mubarak? Asibitin za mu je yanzu." Lumshe ido ya yi yayin da wasu hawayen suka zubo masa. Shiru motar ta har suka shiga asibitin. Cikin sauri yake bin bayan Mubarak yayin da ya tura wata ƙofa ya shiga. Mahaifiyar su Munira ce zaune ta ci kuka ita ma ta ƙoshi, yayin da Aliya ke yashe a kan gado jikinta duk jini. Kanta Sadiq ya nufa da wuri ya zura hannunsa cikin nata yana faɗin, "Aliya." A hankali ta buɗe idonta ta kalle shi sannan ta maida idonta ta rintse. Juyawa ya kalli mutanen da ke ɗakin. Ganin haka duk suka yi waje yayin da ya saurin maida hankalin shi gurinta. "Aliya, ki buɗe idonki mana." Jiran buɗewar yake har na tsawon wani lokaci, ganin babu alamar za ta buɗe.
Ya sa shi shafa kanta tare da faɗin, "Wayyo Allahna Aliya, ki min magana mana. Idan ba za ki yi magana ba, don Allah ki buɗe idonki ki kalle ni." Ido ya zuba mata na tsawon lokaci sannan ya sake cewa, "Ke ma za ki tafi ki bar mu ne? Don Allah kar ki tafi, kin ga Sagir ya tafi, ki yi haƙuri ki zauna tare da mu. Don Allah Aliya, ki zauna da mu." Hannunsa ya ji ta rintse cikin nata, bai san sanda ya saki ajiyar zuciya ba, sannan ya tsuguna ya sumbace ta yayin da ya ji ita ma ta yi ajiyar zuciya. A hankali ya sake cewa, "Aliya." Buɗe ido ta sake yi karo na biyu, ido suka haɗa yayin da Sadiq ya ce, "Meye ya same ku haka Aliya? Lafiya lau muka rabu, me ya same ku bayan rabuwar mu?" A hankali ta mayar da idonta ta ƙulle. Ganin haka Sadiq ya haɗa kansa da jikin gadon yana mai share hawaye. Kujera Mubarak ya miƙa masa yana faɗin, "Zauna Sadiq." Dawowa ya yi da baya ya zauna sannan ya share hawaye tare da buɗe botirin gaban rigarsa saboda zafin da yake ji. "Mubarak, wai garin yaya haka ya faru? Waɗanda dai suke wajen abin ya faru sun ce wata mota ce ta shigo masu, kuma mai waccan motar ma bai ko motsa ba kamar Sagir. Kamar Sagir. Aliya ce kaɗai aka ɗauke ta da rai a wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sadiq ya faɗa tare da sake share hawaye. Sannan ya ce, "Ko minti 20 ba mu yi da rabuwa ba fa. Ni na sa masa Aliya a mota. Duk ni ne na jawo wannan abun, da ban fita a gidan ba, da Sagir ba zai fita ba shi ma. Ni ban ma san me ya sa ni fitar ba. Haka kawai na tashi na fita, ni na jawo, ni ne wallahi. Kafin a fara ɗaura aure ban da niyyar fita. Haka kawai na shiga wani yanayi wanda na rasa gane kanshi." Ka daina irin wannan maganar mana. Ko Sagir ya fita ko bai fita ba, ba zai wuce wannan lokacin ba. Ya kamata kowane musulmi ya sa wannan a ranshi. Idan lokaci ya yi, ko da ciwo ko babu, ko a wane irin yanayi kake na arziki ko na tsiya, da lokacinka ya yi za a zare ranka ne kawai. Don haka ka daina ɗaura wa kanka laifi. Idan shi lokacinsa ne ya yi, Aliya fa? Kana fa gani ko magana ba ta iyawa. Buɗe idonta ma ya gagara. Za ta samu sauƙi insha Allahu. Addu'a take buƙata yanzun. Allah ya tashi kafaɗunta, amin. Idan ba ta tashi ba, ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Na san ba ta so fita a wannan lokacin ba. Biyayya kawai ta mun ta bi ni. Allah ya ba ki lafiya Aliya. Kuka ya yi mai isarsa sannan ya tsagaita. Kallonsa Mubarak ya ce, "Mu je gida. Na san za a yi ta neman ka masu zuwa gaisuwa. Ni ka je kawai Mubarak, ni ina nan. Sagir ya riga ya tafi. Wanda ya zo gaisuwa na gode, amma ni ina nan zan zauna na kula da matata." Ka zo mu je mana, anjima sai mu dawo tun daga Umma tana nan a nan. Ba zan iya ba Mubarak, ku je kawai. Cikin sanyin jiki suka fita shi da Muhammad suka bar Sadiq a gurin. Ganin Sadiq na gurin, Umma ta zauna a wajen yayin da Sadiq ya yi ta zama har dare. Kallon kowa ɗaya-ɗaya take yayin da ɗacin zuciyarta yake sake ƙaruwa. Wannan lokacin sai dai kawai hawaye ya zubo, ta sa hannu ta share tare da kurɓar ruwan da Annani ta ajiye mata a gefe. Ba ta ce wa kowa komai sai dai idan lokacin sallah ya yi ta yi, ta kuma saka tagumi. Annanin ce ta duba agogo ta ga ƙarfe 11 na dare ta wuce. Mayar da kallonta ta yi kan Munira ta ce, "Munira, kalli agogo ki ga dare ya yi, tashi ki hau gado." Hawaye ta share tare da girgiza kanta. "Munira, don Allah ki yi haƙuri haka nan. Tashi ki kwanta." Ɗaga ta ta shiga yi ta ɗaura ta a gadon tana faɗin, "Ki yi haƙuri, kar ki jawo wa kanki wani ciwo. Ciwon kuma sai haƙuri." Gefenta Annanin ta kwanta, sai dai ita ma ta kasa bacci amma ba ta son Munira ta gane. Don haka ta yi shiru kamar tana bacci. Wani irin shashsheƙar kuka ne ya sa ta yi saurin tashi zaune. Munira ta gani ta zame ƙasa cikin wani yanayi da ke nuna rashin hankali. Ta ce, "Annanin, shi kenan yanzu mu muna kwance a kan gado Sagir yana cikin ƙasa." Hawaye Annanin ta share cikin kau da kai sannan ta ce, "Munira, ki yi haƙuri don Allah. Ki daina irin wannan tunanin." Ba zan iya ba Annani, to wai ni meye amfani na? Me yasa aka halicce ni? Ki taya ni addu'a. Allah ya ɗauki raina ni ma. Haba, sai ka ce ba musulma ba Munira.
Sagir ne na haife shi, amma kin ga na yi haƙuri, ke ma ki yi haƙuri. Ki kwanta ki yi baccinki don Allah. Ni ba zan iya bacci ba Annani. Duk mutanen nan a rasa wanda za a ɗauke sai a makarnin Sagir. Bakinta Annanin ta yi saurin dannewa. Munira, za ki yi saɓo. Ba saɓo ba ne ba wallahi Annanin. Ki yi tunani ki gani, ga waɗanda ya dace a da waɗanda ya dace a ɗauke nan da yawa amma aka ɗauki. Na ce ki yi shiru ko kwanta. Jikinta ta kwantar da ita, haka suka zauna sai kusan 12 Sadiq ya turo ƙofar. Ɗagowa Annanin ta yi ta kalle shi, sannan ta yi ajiyar zuciya tare da sauke kan Munira da ke cinyarta. Tahowa ta yi tare da buɗe masa hannunta, cikin sauri ya faɗa jikinta tare da rungume shi, wani irin fashewa ya yi da kuka wanda ya sa Munira ta tashi zaune tana kallon su. Bayansa Annanin take dukawa, cikin rarrashi take faɗin, yi haƙuri, ba komai Sadiq, Allah ya fi mu son shi, kuma shi tashi ta yi kyau, kowa yabon halinsa yake, manya da yara, kuma ya rabu da mu lafiya. Insha Allahu Sagir ya dace, don haka mu daina damuwa. Mutuwa tana kan kowa, dole kowa zai mutu. Sassauta kukansa ya yi yayin da Annani ta shiga share masa hawaye tare da faɗin, ya jikin Aliya? Jikinta yana ba ni tsoro Annanin, ba ta san inda kanta yake ba. Ba ta cewa komai, ba ta motsi. Annanin, sai dai ta buɗe idonta ta rufe. Insha Allahu za ta tashi Sadiq, ka kwantar da hankalinka. Shashsheƙar kukan da ya ji ya sa shi ɗagowa daga cikin Annanin ya ce, waye can? Munira ce, ta kasa bacci. Tun da saƙon nan ya same mu take kuka. Dafe kansa ya yi yayin da ya tuna maganarsu ta ƙarshe da Sagir lokacin da ya ce masa ya kula da Aliya. Yana buɗe bakinsa sai ya ce, ni kuma tawa da na bar ta a gida, wa zai kular min da ita? Kawar da idonsa ya yi ya share hawaye. Ya san dole mutuwar Sagir za ta jigata ta. A hankali ya ce, akwai ruwa ne a kusa? Ruwan da ta ajiye wa Munira ta nuna masa yayin da ya tsiyaye rabin kofin. Ya kai saitin bakinsa. Addu'a ya yi ya tofa cikin ruwan, sannan ya girgiza ya miƙa wa Annanin yana faɗin, ba ta wannan ta sha, za ta yi bacci insha Allahu. Ƙin sha ta yi duk yadda Annanin ta so ta sha ta ƙi. Sai da ta yi kamar za ta dake ta sannan ta amsa ta sha kaɗan. Sallama ya yi wa Annanin sannan ya bar ɗakin. Daren ranar bai iya rintsawa ba kwata-kwata. Washegari yana yin sallah ya koma asibiti misalin 2 na rana. Sadiq ne riƙe da hannun Aliya, Munira zuwansu kenan tana jikin mahaifiyarta tana shashsheƙar kuka. Rarrashinta take yi sannan ta ce, matsa ki je ki ga Aliya, ki bar kukan haka. Matsawa ta yi suka jeru da Sadiq, cikin sauri ya miƙe ya matsa gefe tare da zuba hannunsa cikin aljihunsa yana bin su da kallo. Cikin kuka Munira ta sa hannunta cikin na Aliya, cikin shashsheƙar muryarta ta ce, cikin dasasshiyar muryarta ta ce, Aliya. A hankali ta buɗe ido ta kalle ta, fuskarta ɗauke da wani irin murmushi. Kin ga an ɗauke mana a makarnin Sagir ko? Duk ga mutane amma sai Sagir aka ɗauka. Rintse ido Aliya ta yi tare da ƙara rintse hannun Munira. Allah ya baki lafiya Aliya, mun rasa a makarnin Sagir. Idan muka rasa ki gidan ya mutu gabaki ɗaya. Duniyar ta bar daɗi, ba za ta sake daɗi ba. Babu sauran wani jin daɗi ko farin ciki. Ni dama tun jiya na san na rasa komai nawa. Na rasa farin ciki na, ba zan sake farin ciki ba. Rintse hannunta kawai Aliya ke yi yayin da take wa Sadiq alamar ya matso da idonta. Matsowa ya yi, a hankali Munira ta zame hannunta yayin da Sadiq ya riƙe hannun nata yana matsawa. Da ido ta sake yi wa Munira magana, cikin sauri ta kawar da idonta, gabanta na sake faɗuwa. Mubarak ne ya ce, Munira matso, Aliya na miki magana. Cikin tsoro-tsoro ta matsa, hannunta take ɗagowa yayin da Sadiq yake ƙoƙarin cire hannun shi, amma sai ya ji ta riƙe shi tana ƙoƙarin ɗago da hannun nasa gaba ɗaya. Cikin ƙoƙarin sauƙaƙa mata ya ce wa Munira, kawo kan hannunki. Kawo hannunki. Cikin zabura ta maida hannun ta can baya ta haɗe su a bayan tare da girgiza kanta tana mai fashewa da kuka. Mahaifiyar su Munira tana daga gefe tana kallon duk abin da yake faruwa. Hawaye take sharewa. Yayin da hankalinta ya tashi sosai, Munira ma fashewa ta yi da kuka. Bayan Isa jikin bango ta haɗe hannunta da bangon. A hankali Aliya ta saki hannun shi tare da ci gaba da ɗago wa Munira hannu. Mahaifiyarsu ce ta kama hannun Munira, sai dai cijewa Munira take, don haka ta sa mata ƙarfi tana faɗin, kina kallon tana kiran ki, ko ma dai meye sai ki duba halin da take ciki ai ki zo. Cikin shashshekar kuka ta tsaya a gabanta yayin da Annaninsu ta kama hannun Munira ta sa a na Aliya. Tsayawa ta yi ta kalli fuskar Aliya, a hankali ta buɗe idonta ta kalli Sadiq, sannan ta ɗan ɗago hannunta. Cikin sauri Annanin ta kalli Sadiq da ya ƙasa da kansa yana tsiyayar da hawaye, hannunsa ta kama da ya yi ƙasa da shi. Sannan ta dafe hannun Aliya da na Munira ta ɗaura na Sadiq a kai. Ƙin saki ta yi tana danne da hannun Sadiq da yake kan na Aliya da Munira, don ta san tana cire hannunta Munira za ta fizge nata. Kallon Aliya ta sake yi ta ga ta lumshe ido tare da ajiyar zuciya. Ita ma lumshe ido ta yi, hawaye suka zubo mata. Sannan ta kalli Sadiq ta ce, riƙe su Sadiq. Kamar jira yake ya kama hannun nasu duka biyun da kyau. Duk da irin fizge hannun da Munira take son yi ba za ta iya ba. Hawaye yake ta sharewa yayin da Munira ta ƙunshe baki tana wani irin kuka. Baki rufe kamar rago. Sun daɗe a haka sannan suka ga Aliya ta wani irin murmushi tare da barin idonta a buɗe. Ido Sadiq ya ƙura mata ganin yadda ta bar idonta a buɗe yanzun. Annanin kuwa cikin matsanancin kuka ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Haka ma Mubarak fita ya yi yana share hawaye. Wani likita ne ya shigo ya isa kan Aliya bayan ya yi aune-aunensa. Ya kalli Sadiq ya ce, ku sake ta. Sakin hannun nasu ya yi yayin da Munira ta cire nata. Tana kallon Aliya da idonta suka kafe. Zani likita ya karɓa a hannun Annanin ya rufe Aliya da shi. Ganin hakan Sadiq ya tsuguna a gurin tare da ɗaura hannunsa duk biyun a kan shi. Munira kuwa fita ta yi a guje yayin da mahaifiyarta ta bi bayanta. Wayyo Allah! Wayyo Allah ka sa mu cika da imani. Sadiq da Mubarak ne suka ɗauko gawar Aliya daga asibiti. Kuka a hankali suke yi zuwa wannan lokacin tamkar hawayensu ya kusa ƙarewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.